Muhimmancin haɗuwar kan musulmi da zaman lafiya a wannan ƙasa ta Nijar a irin wannan lokaci musamman. Abu na biyu, shawarwari da 'yan nasihu a taƙaice ga 'yan uwana samari matasa, don na ga su ne mafi rinjaye a cikin wannan taro. 'Yan uwana, ku sani cewa duk lokacin da al'umma take so ta yi nasara, ta wuce gaba, ta samu ɗaukaka da biyan buƙatarta a cikin al'amarinta ita al'ummar, to dole sai ta yi haƙuri, ta haɗa kanta, kuma ta zauna lafiya da junanta. Abu ne sananne kawai, ba a samun ci gaba idan ba a haɗa kai ba, kuma ba a samun nasara a cikin duk abin da aka sa a gaba duka, da na addini da na duniya, idan ba a samu haɗin kai ba kuma ba a zauna lafiya da juna ba. Irin wannan yanayi da wannan ƙasa take ciki a yau da sauran ƙasashenmu na musulmi a wannan nahiya ta Afirka, mu muka fi kowa buƙatar mu zauna lafiya, mu kori duk wani tashin hankali a tsakaninmu da duk abin da zai baza mu, duk abin da zai watsa mu, duk abin da zai sa faɗa tsakaninmu ko jayayya. Sannan mu haɗe kanmu ba tare da lura da bambancin ƙabilu da ke tsakaninmu ba, ko bambancin fahimtar siyasa ba, ko launin fata ba, ko bambancin sana'o'inmu ba, ko bambancin halittarmu ba. Tunda a ƙasa ɗaya muke, to akwai buƙatar mu kula da wannan don mu samu ci gaba, musamman ƙasashenmu na Afirka da suke tasowa yanzu. Yanzu ne suke neman ci gaba, su zo su yi kafaɗa da kafaɗa da sauran manyan ƙasashe na duniya. Ku karanta tarihinsu, wallahi ba su kai matsayin da suka kai ba sai da suka zauna lafiya, kuma ba su samu duk abin da kuke gani kuna sha'awa a tattare da su ba sai da suka haɗa kansu. Ko da ku akwai bambancin fahimta da bambancin ra'ayi a tsakaninsu. Za mu koma nassoshi na shari'a da irin yadda addinin Musulunci ya koyar da mu ko ya karantar da mu muhimmancin mu zauna lafiya, mu kuma haɗa kawukanmu. Malamai suka ce wahdatul umma wa wahdatus saf, haɗuwar al'umma da su tsaya akan sahu ɗaya, maqsadun shar'iyyun azimun, wata manufa ce ta shari'a mai girman gaske, mai kuma muhimmanci. Kenan shari'ar Musulunci ita ta zo da a zauna lafiya. Shari'ar Musulunci ita ta zo da a haɗa kai. Shari'ar Musulunci ita ta zo da a girmama fahimtar juna, a girmama ra'ayin juna. Kada mu yi faɗa da 'yan uwanmu, kada mu yi faɗa da abokanan zamanmu, kada mu ɗauki makami muna kashe kawukanmu. Kar mu yi wannan. In kuwa muka yi wannan, to mu da kanmu mun yankan wa kanmu tikiti, ticket na watsewa Na rashin zaman lafiya. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani: wala tanaza'u.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا.
Haka.
إن الله مع الصابرين.
Hani Allah ya yi, kar ku yi jayayya, kada ku yi jayayya. Ka faɗa, wannan ya faɗa, in ka ja na ja, to za a samu faɗa daga ƙarshe. Idan ka tsaya, ni ma na tsaya, ka nuna ƙarfinka, ni ma na nuna nawa ƙarfin, to dole fa za a samu matsala a tsakiyarmu, za a samu rabuwa, sai igiyar nan ta tsinke. In kuma ta tsinke, to kowa zai kama gaban shi. To shine Allah ya ce fatafshalu. Idan igiyar ta tsinke, za a samu fashal, za a samu rushewan al'amura, za a samu lalacewa. To ba a so musulmi su samu rauni, ba a so su samu rashin ƙarfi. Shi sa ya ce wa tazhaba rihukum, fawa ɗinku, ƙarfinku, ƙuwarku sai ya tafi. Suka ce in ana haɗe to ana da ƙarfi, idan kuma aka rabu to ba a da ƙarfi. Musamman mutumin da yake ya san yana da abokanan gaba a gefe suna jiransa, suna neman ya tarabbasu na bikum dawa'ir, suna neman wani masifa, wani bala'i, suna neman ƙofa, suna neman hanya da za su iya shiga su tsinka ku. To ku ya kamata ku farka daga baccin da kuke yi, ku faɗaka, ku zauna da junanku lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana wani abu ya shiga tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina, dukkan su musulmi ne, amma waɗancan sunansu al'ansar, waɗancan sunansu al-muhajirun, al-muhajirin wal ansar. Kun ga sunan yayi bamban, amma kuma Allah ya ce su haɗa kai. Ƙur'ani yayi ta kiransu a tare, al-muhajirin wal ansar. Ashe zai iya yiwuwa sunanka daban, sunana daban, kuma mu haɗa kai. Fahimtarka daban, fahimtata daban, mu haɗu mu haɗa kai akan abin da zai taimaki rayuwarmu. Yanzu nan duk gidajenmu daban-daban, duk iyayenmu daban-daban, sana'o'inmu daban-daban, ayyukanmu daban-daban, amma ba gashi mun haɗu mun zauna a tabarma ɗaya ba, ba gashi mun haɗu a ɗakin taro ɗaya ba. Ya al'ummar Nijar, ina magana ne da duniya, amma ina magana da ku a keɓance. Ina fatan zancen nan yana shiga cikin zukatanku. Kuna cikin yanayin da babu abin da zai taimake ku wajen samun biyan buƙatar ku illa haɗuwar kanku. Kun ga da kuka haɗa kanku, kun ga taimakon da Allah ya muku ai. Kun ga da kuka ba da haɗin kai wa jami'an tsaronku, kuka ce bakinku ɗaya, kuka ce manufarku ɗaya, kuka ce gidanku ɗaya, ƙasarku ɗaya. Kun ga yadda Allah ya ba ku nasara, kun ga yadda duniya ta zuba muku ido. To idan da an watse fa, wancan yayi can, wannan yayi can, sai a zo a yi ta mana ɗauki daidai ana watsa. Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru, ku yi haƙuri. Shine zancen. Duk lokacin da aka ce ka haɗa kai, to ana ce maka ka yi haƙuri ne. Matan aure tsakanin kishiya da kishiya, ai kaga ba iri ɗaya ba ne. Wancan Jummai sunanta, wannan kuma sunanta Talatu, amma sun haɗu suna ƙarƙashin miji ɗaya, suna kwana a gida ɗaya.
Da suka yi haƙuri ba su gina gida ba, ba a samu nasarar rayuwa ba. Amma duk da cewa iyayensu daban, unguwanninsu daban, wataƙila ma garinsu daban, ƙabilarsu daban, yarensu daban, amma sun zauna a gida ko da ku ba sa jin daɗin mijin nan. Wasbiru, ku yi haƙuri. Zai iya yiwa da aka ce ku haɗa kai ba kwa jin daɗi. Daman ba lalle ne mutum ya samu 100% abin da yake so ba. Ita duniya daman ba ta yi maka alkawarin wai za ka rayu a cikin ta ka samu 100% ba, ba ta yi wannan alkawarin ba. To shi yasa kullum Qur'ani idan yayi magana za ga akwai hikima a ciki. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, saboda Allah yana tare da masu haƙuri. A irin wannan yanayi idan mutane ba su yi haƙuri ba za su sha wahala. In mutane ba su yi haƙuri ba za a yi musu dariya a waje. In mutane ba su yi haƙuri ba ba za ku iya zama ku ci arzikin da Allah ya ba ku ba. In kuka yi haƙuri da junanku, an haɗa ku ci abinci, kowa zai ci ya ƙoshi ya tashi. Amma idan ba ku yi haƙuri ba kuka kama faɗa, sai a zo a kore ku, wani sai ya zo ya hau kan abincin ya yi ta ci. In an yi magana ce har yanzu rabiyan faɗa yake, ba ku gama daidaitawa ba. Kuna gane karatun? In ba ku yi haƙuri ba, akwai masu rabiyar faɗa suna nan da yawa, suna da kuma kayan raba faɗa. Za su taho da kayansu na raba faɗa, za su zo kuma da kayansu na samarwa kansu gindin zama, suna raba ku faɗa, suna kuma ƙarfafa kansu. Kuma wallahi ba za ku daina faɗan ba har kiyama ta tashi. Dan ba a taɓa ganin inda suka je suka raba faɗan kuma aka daina faɗan ba, saboda gindin zamansu yana nan ne in ana faɗan. Da ba a faɗan ai da ba za su zo ba. To tun da ku yanzu ana faɗa, kaga ai dole su zo. Da haka ya kamata yan mu fahimci wannan. Shi yasa Qur'ani ya ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Haka dai.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Mu je gwani. Wa kuntum
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Haka dai, je ka.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتقون.
La'allakum tahtadun.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Shi Alaramma dama suna da wayo. In kaga Alaramma yana gutsura aya yana tsayawa, to yana jin tsoron gaban ne. Ni kuma shi yasa nace sai ya ƙarasa. Allah ya saka da alkhairi. Arama da Allah, matanka nawa? Ka yi bayani.
A dai ci A dai ci gaba.
Ka sani? Baka san me zai faru ba, ka yi bayani. Ba labari ko?
An bukari, an bukari.
Allahu akbar. Ka san malam, su mata suna gyara mutum haddasa. Ba ku sani ba? Ah, to lalle kuna da matsala kenan. Duk alaramman da kaga yana haddasa tana rawa, to a sama masa mata aure lafiyayya su zauna lafiya shekara ɗaya ka gani, za ka ga yadda zai rinka jan aya. In ɗaya ce a ƙara masa ta biyu. Allah ya saka da alkhairi. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku riko da igiyar Allah jami'an gabaki ɗayan ku. Ku riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, wala tafarraqu. Allah ya ce kada ku rarraba. Ku tuna nemomin Allah a kanku da kuna a ada'an abokanan gaba makiya. Wancan yana faɗa da wannan, wannan yana yaƙi da wannan.
Aka ba mu tarihi a lokacin jahiliya, tsakanin kabila da kabila sai su shekara 40 suna fada da juna akan kwankurciya. Wai wani ne ya je farauta ya samu sheƙa na kwankurciya ya ture da sandansa, ashe kurciyan ta wane ne na kabila kaza. Aka yi ta gwabza yaƙi sai da aka shekara 40 ba a gama ba. Jahiliya, iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, maƙiya kuke, sai Allah ya hada tsakanin zukatan. Ashe abin da ake so zuciya ta haɗu, ba wai iyakai ya haɗu ba, zukatan su haɗu, kamar yadda Allah ya haɗa tsakanin zukatan al'ausu da al-khazraj, Banu Quraiza, Banu Nazir da manzo Allah ya ta rayuwa da su a garin Madina, ya sha wahala da su, amma suka yi ta musulunta. Duk wanda ya shigo da'irar musulunci ya zama ikhwana, ya zama akh li akhihi, ya zama dan uwa ga dan uwan shi. Allah ya ce sai kuka wayi gari saboda dalilin haduwarku kuka zama ikhwanan, kuna dab da fadawa wutar jahannama. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuna ainihin bakin gaba ta wutar jahannama, dab da ku fada. Fa anqadhakum minha, Allah ya tsamo ku. Kaga ashe rabuwar kai sababi ne na fadawa wuta. Rabuwar kai da rashin haɗa kai sababi ne na ka haramta wa kanka ni'imar duniya ma. Ita kanta duniyar ba za ka ci duniyar ba idan baka haɗa kanka da ɗan uwanka ba. Wa kuntum ala shafa hufra minan nari fa anqadhakum minha. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa dan ku shirya. Wancan mutumin Madina da mutumin Madina suka samu saɓani a cikin hadisi sahihi, kawai sai ɗan Madina sai ce ya lal ansar, ya ‘yan uwana mutanen Madina, ku zo ku kawo min taimako, ga ɗan Makka muhajiri zai mun kaza, zai mun kaza. Shi ma ɗan Makka sai ce ya lal muhajirin, ya ‘yan uwana muhajirina wanda suka yi hijira daga garin Makka suka zo Madina, ku zo ku kawo mini ɗauki da tanyo da agaji. Za a fara faɗa kenan, ƙabilanci ya shigo, ƙabilanci ya shigo. Sai a kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina raye ban mutu ba, wa ana baina azhurikum, ina gabanku kuna aikata wannan aiki na jahiliya, da uha fa innaha muntina, ku daina wannan abu, abu ne mai ɗoyi, nuna bambanci, nuna rabuwar kai, fada da juna, gaba da ƙiyayya, abu ne mai ɗoyi, abu ne mai wari, ku bari, ba masu. Kaga ashe Annabi yayi ƙoƙarin haɗa kan al'ummarsa. Da haka ne wallahi manzon Allah ya ci nasara, yayi rayuwa a Makka malam, lokacin da wallahi kiran sallah ba isa ayi ba, yana matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba a isa kiran sallah ba. An yi rayuwa a Makka da ba su isa su je kasuwa ba. An yi rayuwa a Makka da gabaki ɗaya ɗakin Ka'aba gumaka ne guda 360. Iya adadin kwanakin shekara shine a rataye a jikin ɗakin Allah, ɗakin tauhidi, amma yau ga kayan shirka an liƙe a jiki. Babban abin da manzon Allah ya fi mai da kai gare shi shine ya zai ya haɗa kawukan mabiyansa, da shine za su kafa gwamnati su yi ƙarfi, su yaƙi dukkan wani mai ƙarfi. Tsuntsiya idan tana haɗe wuri guda, da wahala ka iya karya ta a lokaci guda, sai dai in ba ta da yawa. Amma idan ana so a tsinka ta, a ɓalla ta, ya ake? Sai a kwance ɗaurinta, Sai a watsar da ita, sai a rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya ana ɓallawa, ana ɓallawa, ana ɓallawa. To da zarar kun rabu, suka haɗa ku faɗa tsakanin ƙabilunku. Yanzu mutanen Nijar, cikin ni'imar da Allah ya muku, duk ƙabilunku gabaki ɗayan su ƙididdigaggu ne, sanannu ne, kuma duk ƙabilun suna wasa da junansu. Ka duba wani taimakon Allah. Kun lura da wannan? Kuna da ƙabilu daban-daban, akwai Adarawa, akwai Zabarmawa, akwai wane ne, akwai menene, akwai Hausawa, akwai Buzaye. Duk inda ka ga, ni ban taɓa ganin wata ƙasa da take da ƙabilu daban-daban kuma kowace ƙabila akwai abokin wasanta da junanta ba irin ƙasar Nijar, wallahi. Allahu akbar. Ga kuma auren juna, babu ƙiyayya. Bazabarme ya auri buzu, buzu ta auri Bazabarme, Ba'adare ya auri ɗan arewa, ɗan arewa ya auri, gashi nan dai abun sha'awa. Ko a mota ka je, ‘yan ƙasa ɗaya ne, amma wallahi sai kaga an yi wasa da dariya. Yanzu mutanen Nijar, ba za ku gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya muku ba? Mun taho daga Arlit zuwa nan Yamai, muna cikin gudu da mota, wani soja ya tsaida mu, ya ce, "Ku tsaya ku ɗauke ni." Muka ce, "To bari mu ɗauke ka, ai kai mai hidiman ƙasa ne, duk da dai kana da bindiga, amma bari mu sa ka a baya." A to ai ka aje mai bindiga kusa da kai. Wato abin da ya ban sha'awa malam, kaga soja ne, wallahi da ya zo zai hau motar nan, direban sai ke cewa, "Kai buzu." To da yake sojan buzu ne, "Kai buzu, hau, ka riƙe ko in jefo ka a ƙasa." Shi ma sai ya gaya mai magana, kawai sai aka wasa da dariya. Da muka zo za mu yi sallah, soja ne fa da bindiga, amma yana cewa, "Buzu, ka yi sallah kuwa?" Ya ce, "Mu muna jinkirin sallah ne irin ku? Ai muna sallah da wuri." Wallahi abun sai bani sha'awa. Duk ƙabilun Nijar za ka gani, wannan tana wasa da wannan, wannan tana wasa da wannan. To in kuna so ku fahimci me dalilin haka, Allah yana so ku zauna tare ne. Kar ku manta mutanen Nijar, Allah ya ba ku abubuwa da yawa da ya kamata ku haɗa kanku. Wallahi, wallahi wanda yake nesan ku, in ba yana da imani ba, zai muku hassada akan arzikin da Ubangiji ya muku. Mutanen Nijar, an mai da ku talakawa, alhali ku ba talakawa ba ne. An mai da ku ba ku da shi, an gaya wa duniya ba ku da shi, alhali kuna da shi a cikin ƙasa. Gashi nan kafin a je ko'ina, shekaran jiya nan nake karanta wani lissafi, ƙasashe ne aka irgo Afirka sama da ƙasa 20 masu bin diddigin tattalin arziki na duniya suka ce a yanzu ƙasar da take da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan makoma, wanda tattalin arzikinta yake gaba da na kowace a Afirka, ƙasar Nijar ce. Wallahi yana nan a cikin wayata, gashi nan da lambobi da komai. Ƙasar kaza, lamba kaza kaza, ƙasar kaza, lamba kaza ɗigo kaza. Na duba na ga ko idona ne bai gani ba, sai na ga Nijar ce a sama. Na ce a wannan yanayi? Na ce Allahu Akbar. Ƙasar Nijar yau tana cikin ƙasar da tattalin arzikinta yake hauhawa. Har yanzu ba ku gane me sirrin ba, ba ku gane me sababin ba, to ba kwa ji a bakina ba. Na san kun fi ni sani. Ku zauna lafiya, ku ba da haɗin kai wa shugabanninku da jagororinku, ku ci arzikin da Ubangiji ya ba ku. Ƙasar Nijar kuna da man fetur, ba shi ake gadara a duniya ba. Fetur ɗin nan kuna da shi, da wanda aka tona da inda ma ba a tona ba. Wani ma mai binciken ya ce wani fetur ɗin na kuma an ce a lissafin da aka ila ƙiyamis sa'ati ba a san ranar da zai ƙare ba. Gold, kuna da zinari.
Zinarin ku gashi nan a banza ma ake tonansa, talaka ma yana zuwa ya tona ya gyara. Locally ma ake tonansa da ƙarfi da abin nan, ballantana a ce hukuma ta samu ƙarfi da za ta sa na'urori ta rinka fidda gwal a cikin ƙasa. Ƙasar ku ce, ta ku ce, halak malak. Yanzu in ba ku haɗa kai ba, ya za ku kuci wannan arziki? Kuna da uranium, ku ne gaba a duniya. A gaya mun ƙasa nawa ne tafi ku uranium a duniya? Ko na biyu ko na uku kuke. Abinda duk duniya yau ana buƙatarsa, to kuna da shi har kiyama ta tashi. Za ku rinka tonansa a cikin ƙasarku da Allah ya baku, bai ƙare ba. Kai, akwai inda aka binciko ma wuri ne ganin ka iya guda ya ma ninninka abinda ake ɗauka da sama da shekara 60. Yanzu in za a ɗebe shi, in ana ɗiban ton 1000 a rana, to shi wannan sai an ɗibi ton 5,000 kullum rana. Ba ma fara ɗibansa ba, ko tonon gurin ma ba a fara yi ba. Ruwan noma, kuna da ruwa. Ni a matsayina na bako na zagaya na gani, ga wurin noma, ga Difa, ga Tillabéri, ga ina ne. Shinkafa kadai idan kuka ce za ku noma a ƙasar nan, a ce gwamnati za ta ƙarfafi manoma, ta ba su kuɗi, ta ba su taki, ita kanta gwamnatin ta shiga cikin harkar noma, wallahi duk ƙasashen Afirka nan ba inda ba za ku kai shinkafa ba. Akwai ruwayen da suke shekara suke a banza ba a noma su. Ga ƙasa kan damun ba magana, ga lafiyayyar iska ta sha. To menene ake da shi yau ake gadara a duniya ba ku da shi? Manya-manyan dai abubuwa Allah dai ya muku. To daga cikin illa da za ku yi wa kanku ko a yi muku idan kuka bari aka raba tsakaninku. Ta yaya za a raba tsakaninku? Ga sunan hanyoyin, Allah kiyaye. Na farko, shuka fada da ƙiyayya tsakanin ƙabila da ƙabila ko kuma faɗan addini. Hatta cikin addini ɗin nan za a iya ɓullowa ta wata ƙofa, wancan ƙungiyar ta yi faɗa da wancan, wancan ta yi gaba. To ta nan sai makiya su shigo, a rinka zuga waɗannan, shikenan sai a fara faɗa, ƙasa ta rabe. Kar ku yadda, kowa ya girmama ra'ayin kowa. Ga abin da na fahimta zan bauta Allah da shi, kai ma je ka kai naka. Allah ya haɗa kowa da alherinsa. Zan faɗi gaskiya, zan ja aya, zan ja hadisi, zan yi bayani. In ka fahimta zo mu tafi, baka fahimta ba je kai naka. Ba faɗa. Yanzu ba faɗa za mu yi ba. Mai abun faɗa baya faɗa. Duk wanda yake da abun faɗa baya faɗa. Mai abun yi baya faɗa. Duk wanda kaga yana faɗa bi da abun yi ne, sai faɗan zai yi. Abu na biyu, ta ɓangaren samari matasa, ana iya shigar da alqital wal harb, al'adawa as-siyasiyya, al'adawa al-qabaliyya, al'adawa at-ta'ifiyya, al'adawa al-hizbiyya. A ƙulla gaba a tsakanin matasa ko ta hanyar siyasa, faɗan siyasa tsakanin jam'iyya da jam'iyya, faɗa ta ƙabilanci, faɗa ta ɗan ɓangaranci. Ni ɗan ɓangare kaza ne, mu ne muke da arziki wuri kaza. Kar ku yadda da wannan. Wannan kuma ko ina akwai shi. Yanzu bari buga muku misali, ni ɗan Najeriya ne. Na san ɗaya daga cikin illar da aka yi mana a Najeriya don a raba kanmu. Muna fatan Allah tona asiri da tozarta masu wannan mummunan nufi. Haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Asali da muka tashi a Najeriya cewa ake Hausa Fulani. Amma wallahi yau ina gaya muku, a Najeriya akwai wuraren da masifar ta kai ga idan Bafulatani ya hawo mota ya zo wuce, akwai inda za a sauke shi a mota a yanka shi. Wannan ta sa kuke ga ake ta faɗa. Wasu sun shiga daji sun riƙe makami, su ma duk wanda suka samu su kashe.
Ga Bafulatani a cikin daji, bai da rigar kirki, bai da gidan kirki, amma yana da makamin da gwamnati ba ta da shi. Waye ba shi? Ziga shi aka yi, wasu ne suke taimakonsa. Ga Bafulatani a cikin daji, jami'in gwamnati bai isa ya tunkare shi da makaminsa ba, yana jin tsoro. In ya danna wata bindigar, kowa sai ya gudu. Mutumin da da fa itace ne a hannunsa, shanu yake bi yake rakawa. Muna bacci ne aka shiga tsakaninmu. Ba ka isa ka raba aure tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba. Duk gindinmu ɗaya, a tare muke. Amma an waye gari yau an lalata alaƙar nan, ta shiga tsakani. Hatta waye gari duk wani barawo, in an ce barawo ne a cikin daji, sai a ce to Bafulatani ne. Yanzu an manta ma da duk sauran barayi da suke fashi da makami, kawai Fulani su ne barayi kawai. Amma an kasa gane me ya sababi. Kun san me ya faru? Da aka zo shirya abin da ina baku a matsayin tarihi ne, dan idan masifa ta faɗa wa ɗan uwanka, to kai ka yi ƙoƙari ka toshe hanyar da wannan masifar za ta shigo maka. Mutanen nan aka fara zuwa ana sace musu shanunsu a daji. Bafulatani yana da shanu 30,000, 40,000, 50,000, sai kawai wasu su zo da makami cikin daji su kore shanun nan gaba ɗaya. Ya yi magana su harbe shi. Kaji ɗaya? Aka yi ta rubutu a jaridu, malamai suka yi ta huɗuba cewa lalle gwamnati ta kula da wannan sace-sacen da ake wa Fulani na shanunsu a daji. Ba su zo suka taɓa ku ba, ba su shiga garin ku ba, kuna jin daɗi, kuna hawa motoci masu tsada, ku kuke jami'o'i, ku kuke da makarantu, ku kuke hawa jirgi, ku kuke hawa motoci, ku kuke kaza, su suna rayuwa a dajinsu da su da dabbobinsu. Me yasa za a bari wasu su zo suna musu sata, suna kashe su? Duk ba a ɗauki wannan abun wani abu mai muhimmanci ba, aka zuba ido aka ƙyale, sai da aka ƙarar da su, aka karɓe arzikinsu, to kuma sai aka kawo musu bindigu, aka ce to kuma ku rinƙa ramawa. Da aka sai Bafulatani ya shirya bindigar sai ya yanki dare, ya shiga birni, ya samu babban mai kuɗi, ya ɗauko shi ya shigo da shi, ya karɓi miliyan kaza. Shiri ne, shirya shi aka yi. A ina ya samu bindigar da ya samu? Wa ya koya masa harbata? Magana da yaren Hausa bai iya ba, amma da uniform ɗin soja a jikinsa, uniform na soja da bindiga ta soja. Sakaci muka yi, muka zuba ido. To duk ƙasar da ake so a lalata ta, a watsa ta, to akan shiga a haɗa ta faɗa da ƙabila da ƙabila ko al'umma da al'umma. Sai a waye gari yau in ka ga Bafulatani ko a daji ko a hanya, sai kana jin tsoronsa. Shi ma Bafulatani ya faɗa da Bahaushe, Bahaushe yana faɗa da Fulani. Abin da ke faruwa kenan. Su ma ba su fahimta ba, su Fulani aka ɗauke su aka yi ta amfani da su, suka zama mutane fitina. To amma abin tambaya, duk Bafulatani ne ɓarawo? A'a, ba duka ba ne. To sai waye gari wannan ƙabilar tana kin wannan, tana fada da wannan. Shine abin da ke faruwa, kar ka ƙara, kar ka rage. Kuma malamai, Allah musu albarka, malaman Najeriya sun yi ta wa'azi, sun yi ta jan kunne. Malamai Allah yana ba su basirar da za su hango wata fitina kafin ta faru, ba abin da ba a faɗa ba. Ba a samu rabuwar kai ba, an samu rabuwa. Hanya ta uku ta kawo rabuwar kai tsakanin mutane, ware wasu daga cikin matasa a koya musu shan ƙwaya, al-mukhaddirat, ƙwaya. Duk al'ummar da aka bata ƙwaya ta sha, to ba za ta taɓa haɗa kanta ta yi abin arziki ba. Na ba ku assignment, duk duniya ku duba mun ƙasar da ƙwaya ta yi ƙarfi a cikinta ta yi abin arziki, babu ita. To yau mu daga cikin illar da ake mana a ƙasashenmu na Afirka shine bankado mana ƙwaya da shigo mana da ƙwaya, ƙwaya a gida, ƙwaya a anguwa, ƙwaya a kasuwa, ƙwaya a daji, ƙwaya a kaza, ƙwaya a kaza. Har matan aure an fara ba su ƙwaya suna sha. Wallahi yarinya budurwa za ka ga ta sha ƙwaya a cikin unguwa ma, musulma, ba wai kafira ba.
Ta budurwa ba tana ciza baki, tana ciza haƙuri cewa za ta yi kaza. Wani mai gida ya ce idan yarsa ta sha ƙwaya, makami take ɗauka ta kan mai uwa da wabi a gidan da ya ce wallahi sai ya shiga ɗaki ya sa sakata. Ana indo ki haƙuri, indo yi haƙuri, ta zama yar ƙwaya. To shine abin tausayi ku samari matasa, daga cikin hanyar da za a halakar da ku shine ba ku ƙwaya ku sha. Duk wani abin da zai taɓa hankalin ɗan adam Allah ya haramta shi. Duk wani abin da zai kawo asarar dukiya da zaluntar juna Allah ya haramta. Allah ya ce innamal khamru wal maisiru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Haka. Laifuffuka ne Ubangiji ya lissafo. Daga cikinsu akwai wani abin da na faɗa muku, shan ƙwaya ko shan giya. Me giya take bugar da hankali, me ƙwaya yake bugar da hankali, caca da sauran laifuka. Ubangiji ya ce waɗannan duk ƙazanta ne cikin ayyukan shaiɗan ne. To yaya za a yi mutum ya aikata aikin shaiɗan, ya zama almajirin shaiɗan, ya haɗu da ɗan uwansa ya abin arziki? Babu. Wala tafarraqu, kada ku rarraba, kada ku watse, kada ku raba tunaninku, ku haɗu, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda kuna da wata tafiya mai nisa da in ba kun haɗu ba to ba za ku samu nasara ba. Wannan kuma kira ne ga duk wani wanda yake son alheri a ƙasarsa. Idan ba haka ba akwai damuwa. Rabuwar kai kun san illarsa, baya bari a ci arzikin ƙasa tare. In aka rabe to wasu za su yi amfani da ƙarfi su rinka cinyewa arzikin ƙasar, su haɗa baki da wasu 'yan ƙasashe suna taimakonsu da makami ta waje, suna ɗiban arzikin ƙasar suna miƙa musu, su kuma sun fi ƙarfin hukumarsu. Hatta man fetur ɗin nan, idan ba a bari aka yi da gaske ba, 'yan ta'adda suka yi fi ƙarfi a kan shi, za su rinka bankarin mai bankarin satar mai. Gwamnati kaɗai take da ikon ta ɗibi mai ta sayar da ƙasa da ƙasa, amma in ƙasa ta lalace ta watsi, ba haɗin kai, ba a ganin girman hukuma, ba a bin doka da oda, to za a samu wasu tsirari za su ɗauki makami irin makamin da hukuma take ɗauka, su zo su rinka ɗiban dukiyar ƙasa su kaɗai, su iya ƙabilarsu, su za su rinka ɗiban wannan dukiya suna safarar wannan arziki na ƙasa, ƙasa da ƙasa, suna zuwa duk inda za su je su yi arziki ba tare da gwamnati tana iya sa musu baki a cikin sha'aninsu ba. Me ya faru? Ba a haɗa kai ba, an bari wasu tsiraru sun yi ƙarfi ta yadda ba za su sarrafu ba. Shi yasa duk lokacin da wani ya ware gefe, to a yi ƙoƙari a sulhunta. Qur'ani ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Kaji.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Haka.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan aka samu ta'ifatani, jama'a guda biyu a cikin mu'minai, kaga ashe zai iya yiwa mai imani mai imani su samu saɓani a tsakani. Dama ba a ce ba za a rabu ba, dole za a iya samun saɓani. Ƙwarai kuwa, To ai kai kanka yadda Allah ya halicce kamar akwai bambanci tsakanin abubuwan jikinka. Duba yatsuna guda biyar, ba wanda ya iri ɗaya da ɗan uwansa, amma sun yi haƙuri sun zauna da juna. Ga uwarsu nan tana riƙe da su. Haka ne ko ba ka ba ne? Tare suke aiki. Ka taɓa ganin wannan yatsa yana faɗa da wannan? Wannan kaɗai ya ishe nuna maka muhimmancin haɗin kai. Ai ba iri ɗaya ba ne, ɗaya ya fi ɗaya kauri, ba wanda yake girman su ɗaya, ba wanda yake tsawon su ɗaya, kuma sunan su daban. Kowane yatsa da sunan shi daban, amma sun haƙura sun zauna. Amma me mahaɗarsu? Wannan ita ce. In sun tashi aiki tare suke, sai su kama. In za su riƙe sai su riƙe, in za su sake sai su sake. Sun yadda su kwana tare su tashi tare. A jikinka ba Allah ya nuna maka, amma baka fahimta ba. Yanzu a gidanku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da ɗan uwanka, shi da ya zo fitowa sai ya fito baƙi ƙirin, kai kuma da ka zo fitowa sai ka fito fari. Ƙanin ku da ya fito sai ya fito tsaka-tsaki, shi wancan da ya fito sai ya fito ƙato mai ƙiba, ɗan uwanka kuma da ya fito yadda ka san ƙusa ya ci ya fito a bushe, amma uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Shi wannan jikinsa mai bayyana godiyar Allah ne, shi ko wannan in zai cinye abincin duniyan nan ba zai taɓa yin ƙiba ba. Ka san akwai irin waɗannan mutanen, jikinsu baya nuna godiyar Allah kwata-kwata. Su ci, su ci, su ci, su ci, a yakushe, a bushe. Duk abin da ka kawo mai nama ya ci ba zai karu ba, ka ba shi madara ya sha ba zai karu ba, ka ba shi kwai ya ci ba zai karu. Duk abin da ake ci ana kiba. Na rantse da Allah, yadda ka san tofe shi da aka yi da a'udhu billahi, wallahi baya kara kiba. Ni fa ban ce kai irin su ba ne, dan na ga neman kake yi ka tsargo. Ba cewa ne kai kana cikin irin su ba. Ni kaga duk wanda ya ga jikina ya san jikina yana nuna godiyar Allah. Ya ka gani da dan bubul bubul da dan haske na, amma ba labari can haka ba labari. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana abubuwa da yawa da suke faruwa a tsakaninmu, amma mu haƙura. Wannan uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, amma ba kala ku ɗaya ba. Ɗaya ya fi ɗaya tsawo, ɗaya mai ƙiba, ɗaya siriri, ɗaya dogo, ɗaya gajere, ɗaya mai nisan kwana, ɗaya da wuri zai mutu, amma kuma duk gidan ku ɗaya. To me yasa Allah ya wannan? Dan ya nuna muku cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo ku daban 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 a tsakaninku. In kun samu saɓani to ku yi sulhu a tsakani. Fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Kenan wannan ayar tana nuna mana in har an samu saɓanin a tsakani, ya ku al'ummar Nijar, to a ƙoƙarin a nemi sulhu. Kana ce a'a ba zai yi ba wallahi sai dai a ware, a'a a'a ba yanzu ake ba. Yaya za a yi? Abokin gaba yana bin ku da gudu, kun ruga da gudu, kun hau bishiya, abokin gaba ya zo da magirbi yana sare bishiyar nan zai kada ita, ku kuma a sama kuna ta faɗa. Ai gwanda ku yi sulhu, ku sauko ku danne abokin gaban. To ku da kuke faɗa akan bishiya ana kuma sare ƙarƙashin bishiyar, to yaya in kun zo faɗuwa kowa zai kama gaban shi ne. Fa aslihu bainahuma. Idan ɗaya jama'ar ta yi zalunci akan ɗaya, in aka samu wasu suka nuna cewa su azzalumai ne, zalunci za su yi, to sai a haɗu a haɗa ƙarfi a murkushe ɗayar. Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin surar a Hujurat cewa ya ƴan uwa, ya ku mutane, mun halicce ku me ƙabilu ƙabilu, jama'a jama'a, tsakanin namiji da mace aka halicce ku, amma kuma ya rarraba ku. Me Allah ya ce?
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله غفور رحيم إن الله عليم حكيم خبير.
Ka ji zancen. Yawwa, inna Allah alimun khabir.
Aba malam, kai ne kai ne ka rikice.
Kawo dan wani abu, kawo Kawo, kawo, kawo wani abu.
Gabi.
Ka ji wai na gyara mai Qur'ani, wai ya bani wai biko wai. Allah ya ce ya ku mutane, mun halicce ku min zakarin wa unsa, tsakanin namiji da mace.
Muka sanya ku kuka zama ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ƙabila ƙabila. Allah yana sane ya rarraba tsakaninku. Me yasa? Lita'arafu, dan ku san juna. Wallahi malam, tun da muka taho daga Arlit, a motar da nake ciki aka ta Zabarmanci, alfaga ana nice, wai me alfaga ne? Alfaga, alfaga. Ɗaya daga cikin suna kaca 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 kaca, inda da tantana bambata bambata, wane ne kaka. Na ce, "Allah mai iko." Na ce yanzu duk na riƙe, na iya karanta Ƙur'ani, na iya fassara Ƙur'ani, amma gashi ana wani abin da wallahi ban san me ake faɗa ba. Kawai sai dai in kalle su. Aka kunna wani malami yana wa'azi, na kasa ganewa. Ina ta tambaya, na ce menene kaza? Matarango, matgaham. Duk na san waɗannan, na gaggane. Lita'arafu. Ni ma na ga dama sai in Fulatanci, on ɗon jam, no wuro, no wayreke, no munyal, no bacci maɗa. To sai a wari woodi mi yetti Allah hokku jam, Allah wiɗɗo baraji. Ni ma ba gashi na bugar da ko ba kwa jin me ake faɗa ba, ko ba ka bane? Lita'arafu. Allah ya halicce ku, ya bambanta harasanku. Wancan harshen su daban, wancan harshen daban, don ku san juna. In ɗan China ya zo daga ɗan China kenan. Haka har da wani ihu ba, kuma wai duk magana yake. In ɗan Japan ya zo shi ma, in kaza kaza, in Balarabe ya zo, na'am, kaifa halukum, antum bi khair, barakallahu fikum, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu kaza. Wani baya jin me yake faɗa. Lita'arafu. Idan yaren mu ya sha bamban sai mu yi faɗa da juna? A'a, ba za mu yi faɗa da juna ba. To amma dukkan ku gaba ɗaya kun san wa ya fi girma a wajen Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Babba a cikin ku shine me? Wanda ya fi tsoron Allah. Da haka ya ku al'umma mutanen Nijar, ku sani cewa bambancin ƙabilu, yawan ƙabilu, bambancin yare ba shi ke nuna cewa a rabu da juna ba, musamman a irin wannan lokaci. Ana buƙatar a haɗa kai don a ci moriya, a ci arzikin ƙasa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa, shawara ce zan bayar ga samari matasa, kuma musamman na wannan ƙasa. Wallahi, samari matasa 'yan Nijar da sauran duniya gaba ɗaya, amma ana akhussu bi dhikri ahlun Nijar. Ina keɓance mutanen Nijar don ku ne a gabana. Ina ba ku shawara a matsayin ku na matasa 'yan uwana, ku rabu da waɗannan, duk tsofaffi ne. Muna tare da ku, duk matasa ne ku. Wannan tuntunin sun haɗa kayansu, wai sun yi gaba, wai tafiya za su yi. Ku je sai mun taho. Kaji, wai a'a, a'a, a'a. Ku yi ilimi. Wannan ƙasar taku ba wanda zai ci moriyarta a cikin ku ko matasa sai mai ilimi. Ilimin nan guda biyu, ku yi ilimin boko, ku yi ilimin addini. Cikakken matashi wayayye shine wanda yake mai ilimi. Allah kansa da ya zo cikin Ƙur'ani yabo ya ga masu ilimi. Fa'lam annahu.
فاعلم أنه لا إله إلا هو والملائكة، لا إله إلا الله والملائكة. فاعلم أنه لا إله إلا هو واستغفر لذنبك.
Ana ta kaɗa kai, ana ta
وللمؤمنين والمؤمنات.
Ga makogoro ne.
والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
To yayi haka, Allah ya saka da alkhairi. Da ba dan tuntuban da kake ba, da so ne in sa duk wata ayar da ka sani ta ilimi a cikin Alƙur'ani ka kawo, amma mu yi alƙawari ba za ka ɓata ba. Ka yarda?
A to, akwai, bismillah.
So muke da an gama mu dan sama ma wata yar budurwa a haɗa ka da ita, kana shi.
Da kun gyara Najeriya da.
Ka ji ko? To ku yi ilimi ya ku matasa, ku yi karatu. Allah ya yabi ilimi wurare da yawa, babu lokaci. Kuma da ilimi ne ake mulkan duniya, da ilimi ne ake samun matsayi, da ilimi ne ake samun daraja. Wannan ƙasa taku, future ɗinta, mustaqbal ɗinta, gobenta, wanda za su ci moriyarta su ne masu ilimi. Wallahi duk wanda i bari Ya kashe kansa cikin matasa da jahilci, to za a zo ana cin moriyar ƙasar, a barka a layin masu shara, a barka a layin masu tsinci-tsinci. Ƙasar taku ce, ku ne shugabannin ƙasan gaba, ku ne sojojin gaba, ku ne jandarmomin gaba, ku ne police police na gaba, ku ne malaman addini na gaba, ku ne manyan 'yan siyasa na gaba, ku ne 'yan kasuwan gaba, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne, ku ne. To ya za ku zauna da jahilci? Ku tafi karatu, kar wanda ya zauna wallahi. Kuma shi ilimi ba a girma a kan shi. Duk shekarun ka tafi ka je kai ilimi. A yanda muke ganin yadda gwamnatin nan ta ɗauko gyaran da ake yi, masu ilimi za su more gaskiya. Kuma bai kamata mutum ya bar 'ya'yansa cikin jahilci ba. Fita ka je ka nemo karatu, ka yi ilimi. Allah ya ce da manzo Allah, iqra, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yi karatu. Yace yi karatu da sunan Ubangijinka da ya halitta. Abu na biyu, al-i'timadu ala nafs. Ku dogara da kanku ya ku matasa. Duk wani matashi na duniya da yake so ya samu daraja da kima, to ya dogara da kanshi. Me dogaro da kai? Ya tsaya da kafarsa. Kakka jingina da wani. Nemi na kanka. Fita kai sana'a. Allah ya baka lafiya. In ka haɗu da ƙarti bakwai za ka buge su ka wuce. Ga dawa kana duka kana ci. In aka sama kwanan abinci sai ka tada shi, amma kuma baka iya neman kuɗi ba. Ka manta Sayyidina Ali bin Abi Talib ya shiga yayi dako yana neman kuɗi? Ka manta Abdurrahman ibn Auf ya shiga kasuwa yana dako yana neman kuɗi? Ka manta akwai sahabbai da yawa da ba su da kuɗin zakka, dako suka yi suka je da suka tara kuɗin zakka? Ka manta Abubakar ɗan kasuwa ne? Ka manta Umaru ma ɗan kasuwa ne? Ka manta Usman ma ɗan kasuwa ne? Ya za ka zauna a gida? Dole ka je ka nema. Ya za ka zo ka zauna babanka ya yi furfura, babanka ya tsufa, ciwon suga, ciwon zuciya, ciwon kafa, ciwon hawan jini, ciwon kaza, ciwon kaza. Tun kana jariri ubanka yake ciyar da kai, yake ɗaukar nauyinka. Yanzu tsufa ya zo masa, ya tara gemu, gajiya ta zo masa, ya yi ritaya, baya zuwa aiki, kuma har yanzu kana zuwa kana miƙa kwano, kai za a ba abinci. Ga ƙannenka nan 'yan mata sun taso, kowa ta girma, aure take nema. Kun kashe ubanku yana tsaye, tsoho ya tsuguna yana tsaye. Wa zai aure da ƙannenka? Babanka ya taimaki mahaifiyarka tun tana ƙarama, ya aure ta, ya kula da ita, an haife ku, kuma har yanzu baka da zuciya. An daga auren ƙanwarka, an daga auren ƙanwarka, an daga auren ƙanwarka. Me ya faru? Babu katifa. Me ya faru? Babu gado. Me ya faru? Babu kujeru. Kana nan matashi kana zaune a bakin titi, sai masu kuɗi sun wuce da manyan motoci kana Allah ya isa kuɗi na, kuɗin ka ina? Wallahi idan matashi bai tashi ya nemi kuɗi ba, kaskancin da zai gani a gidansu kawai ya ishe shi bakin ciki. Kowa yana wankewa ya gyara, kai banda kai. Fita kai sana'a, aikin ƙarfi, aikin ilimi, aikin karatu, aikin gwamnati, buɗe sana'a, buɗe shago, sayo kasa, zauna, jira, noma, jeka. Wallahi malam, muna tafiya a hanyar nan malam, na ga wani ruwa, wani ruwa ne, Tabalak ake cewa ko Tabala mai ruwa, Tabalak mai ruwa, ka wani ruwa mai kyau mai yawa. Na duba gefen nan gaba ɗaya, na ce ka ina ma ni ɗan Nijar ne, da na zo na yi noman shinkafa a gurin nan. Malam, ga ƙasar noma, amma samari malam suna zaune a titi. Ku noma tumatur, ku noma tattasai, ku noma shinkafa, ku noma alkama, ruwa ya shekara a banza. Ga daji, inji janareto kawai za ka ce ka rinka zuƙowa kana ba da bayi. Ka cika mota da shinkafa, ka cika mota da tattasai da salad da tumatur da komai, ka zama mai kuɗi, attajiri. Kana kwance kana cewa wai ba kuɗi, wai kana cewa wai kana cikin yunwa, wai baka da kuɗin kashewa. Iska tana ɗebe ruwa a banza. Wallahi ba ku da uzuri. Allah ya ba ku ƙasar noma, Allah ya ba ku ruwan noma, Allah ya ba ku wajen noma, ga kayan noma. Gwamnati ita kanta za ta taimaka muku in kun tashi kun yunkura. Amma wannan zama a haka ba zai kai muku ina ba. Abu na uku, Zama da mutanen kirki, alhirsu ala murafaqatil akhyari wa tajannub al ashrar. Samari, duk inda mutanen kirki suke, ku zauna da su. Zababbun mutane su ne abokananku, kuma ku nisanci duk masharranta. Duk wanda aka ce barawo ne, kaka zauna da shi, wata ran an zo kamawa da kai za a kama. Duk wanda aka ce mai neman mata ne, kaka zauna da shi. Duk wanda aka ce mai zaman banza ne, bai da komai sai zagin mutane, kaka zauna da shi. Ka zaɓi mutanen kirki salihai masu amfani a cikin al'umma. Wa kullu qarinin bil muqarin yaktadi, duk wani aboki da abokinsa yake koyi. Amma ka zauna da mutanen banza, baka aikin banza. Ka zauna da mai shaye-shaye, baka shaye-shaye. Ka zauna da mai askin banza, baka askin banza. Ka zauna da wanda baya zuwa jam'i, alhali kai kana zuwa jam'i, kai baka jawo shi ba, wallahi wata ran zai ja ka. Abu na huɗu, ku yi taka tsantsan da kafafen yada labaran nan na zamani. Kun ga wannan wayar, ba abin da babu a cikin sharri, kuma babu abin da babu a cikin alheri. Wallahi tallahi malam, a cikin waya, wallahi a cikin waya za a iya juyin mulki. In aka samu masharrantan mutane suka kafa ƙungiya ta sharri, za su iya jan matasa ta dalilin waya. Kana zaune a gidanka, wani zai tashi kurin yana Faransa ko yana Ingila ko yana Amerika, ya rinka turo maganganu na ƙarya akan ƙasarka, yana zuga matasa. A tashi a haɗa ƙungiyar da babu shugabanta yau da zaka nuna shi a Yamai yake, a Agadas yake, a Tawa yake, baya nan, yana can ƙasan Turai yana zuga ku. Ina gaya muku hanyoyin da za a iya raba ku. Kar ku yadda da duk wanda yake nesa ya ɓuya fashi bai fito ba, ai ba ai kaza ba, ai kaza kaza. Gwamnatin kuna na ƙoƙari, duk duniya kowa ya shaida, sai dai maki. Wallahi sojojin nan da suka riƙe muku ƙasa, wallahi suna ƙoƙari, suna kuma aiki, kuma sun yi ta maza. Ba abin da suke buƙata irin ku musu addu'a, Allah ya karfafe su, su yi ta yin gaba, duk wanda ya zo gaban su su ture shi su wuce. To amma ana samun yan ɓata gari da ido na na gani, wani sai ya shiga yana ta faɗin maganganu abin da bai da ilimi a kai, ba haka ba ne ba. To ku samari matasa, ku lura da wannan, wataƙila abokanan gaban ta wannan hanyar za su shigo muku, ta wayar ku za su canja tunaninku, su zo su zaman lafiyar da kuke ciki su ɗauke ku, su ɗora ku a cikin faɗa da gaba da ƙiyayya da ƙone-ƙone. Kar ku yi wannan, bai da kyau. Abu na biyar, ku nemi taimako da Allah. Ba wanda zai taimake ku in ba Allah ba, ba wanda zai ba ku tallafi in ba Allah ba. Ba wata ƙasa, ba wata al'umma, ba wata gwamnati, dukkansu a bayan Allah suke. Don haka a riƙe Allah a matakin farko, a riƙe addu'a, a riƙe kunuti, a riƙe dokar Allah, a riƙe shari'ar Allah, a kyautata Ubangiji zato, a ci gaba da tafiya. Allah ya yi alkawari cewa shi ne zai yi nasara da shi da manzanninsa. Kataballahu la'aghlibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله لقوي عزيز.
Abu na shida daga cikin hanyoyin da za a rusa ku, ya samari matasa, ƙwaya. Na zo na faɗa, ƙwaya, shaye-shaye, tsotse-tsotse, da na hayaƙi da na ruwa da wanda za a bugu. In suka rena ma hankali, in talaka ne ma kai, sai a ce ka je ka sha ruwan kwata. To ai baka da hankali. Dan ƙwaya mai bai zai ba. Akwai dan ƙwayan da fa shadda, masai shadda inda ake tsuguna yake zuwa ya buɗe, irin na gargajiyan nan, tsuguran jifa, shi zai buɗe wannan tururin ya dake shi, ya dake shi, sai ya tashi a gigice kawai, ya fito yana aya aya. Kaga wannan shi ana zuwa dan sha mai zaki zaki ma a bugu, shi da yake dan banza ne, shi da najisa ma ya bugu. Ku yi nesa da ƙwaya. Ƙwaya kashe saurayi take. Shisha shisha ɗin duk da ake sha da ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa tana cikin bala'i, wallahi bala'i.
Ko Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, sai ne magana akan irin waɗannan kayan shaye-shaye, shisha ɗin nan da kayan hayaki ɗin nan. Marasa albarka, marasa alheri a cikin al'umma su suke shagaltuwa da wannan. Duk abin da zai buga maka kwakwalwarka zai hana kai ka bi Allah, kuma zai hana ka kai abin kirki a cikin al'ummarka. Idan suna so su yaƙe ku, malam, sai su mai da samarin ku duk 'yan ƙwaya. Samarin da za su fito su yaƙi a ƙasa su nemi 'yancinsu, duk an mai da su 'yan ƙwaya. Ya za a yi abin kirki? Samarin da za su yi ilimi su zama manyan jami'an gwamnati, ya za su yi abin kirki? Samarin da za su yi ilimi su yi siyasa nan gaba su zo su riƙe ƙasa, sun zama 'yan ƙwaya, ya za a yi abin kirki? Ka taɓa ganin ɗan ƙwaya zama babban ɗan kasuwa? Duk ɗan 'yan ƙwaya an lalata tunaninsu. To babu ƙiyayya da gaba. Wallahi yaƙi da ƙwaya, zuwa a sa wa samari ƙwaya, wallahi tallahi ya fi yaƙi da bindiga haɗari wallahi. Don ita bindiga a harbi na harba ne, a ban na bari. Amma ita ƙwaya, malam, ƙwaƙwalwar take lalatawa. In wani ya harbe ka da bindiga, kafar ka zai harba ko gangan jikin ka zai harba, ko ka mutu ko ka rayu. Amma duk wanda ya buga maka ƙwaya ka sha, to ya kashe tunaninka ne har abada. Ya kashe ka, ya kashe mustaqbal ɗinka. Ba magana ka zo ka tara 'ya'ya na kirki kai musu tarbiyya ba, to ai baka da hankali. A ƙarshe ƙarewa za ka yi cikin mai lalata da barna. Shikenan, tunda duk kun lalace, sai su turo wasu, sai su zo su riƙe ƙasar. Shi ne abin da suke nufi. Kuma ƙwayar nan taimakon da ake yi, malam, saboda yaɗa manufofi, yasa duk ƙasar da ta san me take yi, wallahi aka kama mutum da ƙwaya, kisa suke. Yanzu ƙasar Saudiya, tsautsayi Allah kiyaye yasa ka shiga musu da ƙwaya, kaga wuka haka, falle kanka za. Sun kafa a gwamnatinsu doka, duk wanda izo musu da ƙwaya ƙasarsu, hukuncinsa kisa, idam, ko a rataye ka, ko a yanka wuyanka, ko a danna maka bindiga. Ƙwaya. To hatta a ƙasashen kafirai, wallahi waɗanda ba musulmi ba, akwai masu irin wannan tunani da wannan tsari, saboda sun san illar ƙwaya. Amma yau abun bakin ciki, a bakin titi za ga yara sun zama 'yan ƙwaya. Abun bakin ciki, a cikin mu a unguwanni an san masu sai da ƙwaya. Alhaji wani yana sai da ƙwaya, Alhaji wani dilan ƙwaya, yana sayan gidaje, yana hawa motoci, yana keshire ne, kuma ƙwaya yake sayarwa, kuma yana zaune cikin mutane, kuma an sani. Ba bala'i bai wuce taimakon ƙwaya da masu harkar ƙwaya. Kuma ku rubuta ku ajiye, hanyoyin rusa al'umma shine barin ƙwaya ta yawo a cikinsu. Kawai bincike ya tabbatar da duk inda ƙwaya ta shiga, ta'adin da take ya fi ta'adin gobara. Abu na takwas, ku so ƙasarku, hubbul watan. Duk wanda ya san me yake yana son ƙasar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ko tafiya yi, in ya daɗe ya madade, in ya zo dawowa sai rinka cewa almadina, almadina. Manzo Allah ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ita tafi musu alkhairi da sun sani. Ba laifi ba ne mutum ya so ƙasarsa, rashin hankali ne mutum ya kyamaci ƙasarsa. To idan kai fada da ƙasarka, sai ka zo ƙasarwa? Ka gaya mini, in baka gina ƙasarka ba, ƙasarwa za ka gina? Ga inda kake da asali, ga inda kake da gadara. In ana koran wani ba ɗan ƙasa ba ne, kai ba inda za a yi da kai. Kai ba za ka tsaya ka taimaki ƙasarka ba saboda 'ya'yanka da jikokinka da tattaɓa kunnenka da 'yan uwanka? Kai ba za ka zama mai kishin ƙasa ba, sai dai ɗan wani ƙasa ya rinka canja maka ra'ayi da tunani a matsayinka na matashi, ya sa ka lalata ƙasarka, ka rinka ta'addanci a ƙasarka, ka kawo rabuwar kai a ƙasarka, ka rinka fitina da hukuma a ƙasarka, ka rinka yaƙi a ƙasarka, ka rinka bala'i a ƙasarka, ka rinka shuka sharri a ƙasarka, kana zagin ƙasarka, kana tozarta ƙasarka, kana wulaƙanta ƙasarka. A'a. Mun yi karatu a ƙasar Sudan. Wata rana nake tambayan wani malami ɗan Sudan inda yake, malam, duk inda ka masa bayanin Amerika ko Ingila ko Faransa, sai ce maka ta kai Khartoum. Wala haka zai faɗa, ta kai Khartoum. Ka san me ya faru? Tun a firamare ake koya musu 'yan Sudan babu wata ƙasa a duniya da ta kai taku.
Sai in ka hau jirgi ne kai tafiya za ka gane ƙarya yake yi. Amma suna da manufa ne. Ko soja ya tashi ya san bai zai kashe ƙasarsa ba, saboda an gaya masa babu ƙasar da ta fi tasa. To ku ɗauko ku ajiye cikin hanyar da ake yi wajen rugurguza mu shine a sa mu ƙiyayya da gaba da ƙasar mu. Yanzu ga mutum ɗan Najeriya ne ya zo yana ta zagin Najeriya, yana ta tsanta ƙasarsa, kuma uwarka tana ciki, ubanka yana ciki, kakanka yana ciki, arzikinka yana ciki, cinka yana ciki, rayuwarka tana ciki, makarantarka yana ciki, komai naka yana ciki, cibiyarka tana ciki. Ubanka da ya mutu anan aka binne shi, tsohuwarka, kakanka, kai ma anan za a binne ka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai mutum ya zo yana zagin ƙasarsa, ba hankali a ciki. To daga cikin hanyar da makiya suke bi shine in suna so su raba kanku sai a sa muku gabar ƙasarku. Halaka. To in ka fara gaba da ƙasarka, lokacin da aka baka makami aka ce ka yaƙi jami'an tsaron ƙasarka, ba ya ƙasa za ka yi ba, ya ƙasa za ka yi, sai ka ji ana cewa ƙasar banza, me ma amfaninta, ba gwanda ma ta watse ba, kowa ma ya san da zai. To wannan bai da manufa. Da ka ya ku samari, ku so ƙasarku, ku so garurukanku. Kamar yanzu kai ne a zo ana maka bayani a ƙasar, ana maka bayani akan birnin Paris, sai ka ce ya kai Yamai, ya kai Zandar, ya kai Agadas. Ina ruwanka? Kana da inda ya fi Zandar, ya fi Agadas, ya fi Yamai? Baka da shi. Wani fa Saudiya ake mai bayani Riyad, ya ce ya ta kai gari kaza kyau, sai ya faɗi wani gari a cikin garin aka ce kai da Allah gafara. Shi a wajensa ƙasar sai ya sani. To malam, har daga manhajar karatu sai mun gyara tun daga firamare, a rinka koya wa yara son ƙasa, abinda za su yi na ƙasa. Malam, bari in gaya maka malam, idan ka je China karatu sai ka karanta abin da ya shafi ƙasarsu da zai baka sha'awar ƙasa. In ka je Saudiya, ni inda na yi karatu a Saudiya a jami'ar Madina ne, kun gani ƙarewar musulunci ko, amma wallahi sai ka yi tarihul mamlaka, tarihin mamlakatul arabiyyatu Saudiya. Idan ka je Turkey sai ka karanta tarihin ƙasarsu. Idan ka je India sai ka karanta yarensu, sai ka yi foundation. In ka je America, in ka je Ingila, duk ƙasar da ka je suna da manufa, sai wanda zai karatu sai ya karanta wani abu na ƙasar. In law za ka yi, shari'a za ka karanta, sai ka karanta dokokin ƙasarsu, sai ka dawo ƙasarku ka zo ka yi specializing akan me? Akan dokokin ƙasarku. To me yasa yau saurayi matashi zai wayi gari an sa masa yana faɗa da ƙasarsa? Hanyar rushewa ce in baka fahimta ba. Abu na ƙarshe, ka yi ƙoƙari ka nisanci dukkan sabon Allah, zinace-zinace, luwaɗi, neman maza ko mata su rinka neman mata. Yanzu wannan wani bala'i ne shi kuma, wato Allah kiyaye. Shi kuma malam, mata ke neman 'yan uwansu mata. Yanda namiji yake sha'awar mace, haka mace za a shuka mata tsiya a zuciyarta, tana sha'awar 'yar uwarta mace. Mace ta kwanta da 'yar uwarta mace ta biya mata bukata. Kamar yadda ake luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. To yau mata ma an sa musu wannan. Duk hanyar lalata mu ne malam. Malam, mutanen nan sun gama da mu, sun yi nisa wajen yaƙar mu. Daga ƙarshe ina kira gare ku ya ku al'umma, mu zauna lafiya shine ci gaba, mu haɗa kai shine zai ba mu ainihin wato nasara akan duk abin da muka sa gaba. Kuma ku ci gaba da addu'a wa jami'anku da gwamnatinku akan ƙoƙarin ayyuka na alkhairi da suke. Muna waje, ba a ciki muke ba, daga Najeriya muke, amma muna jin abubuwan alheri da ake a wannan ƙasa ta Nijar kamar mu tsallako mu tafi. An rage muku kuɗin fetur, an rage muku kuɗin siminti, ana ƙoƙarin rage kaza, ana ƙoƙarin rage kaza. An rage muku kuɗin asibiti inda talaka zai je likita, an rage mai kuɗi. Yanzu duka wannan ba ci gaba ake so ba? To akwai abin da ya kamata ku yi musu in ba ku daga hannu ku ce Allah ya taimake su ba? Wallahi ni cewa ne, ni da ɗan Nijar ne, wallahi cewa zan yi shugaban ƙasa Janar Tchiani, ka zauna shekara 50 a kujerar nan ka ci gaba da aiki tukunna, sai ka gama saita ƙasar nan.
In ya so ka ba wa 'yan siyasa. Da ni ɗan Nijar ne, wallahi haka zan faɗa. Shekara wannan abu alheri, shekara 50 ya kamata sojojin nan su tai, su tai, sai sun saita komai, kowa idansa ya buɗe, ya gane an damƙi abubuwa, an riƙe tukunna. Alabashi a zo a yi maganar siyasa. Amma bayar da siyasa a wannan yanayi da ake ciki, a saki ƙasar nan a miƙa ta ga siyasa, ni dai duk da ni ba ɗan Nijar ba ne ba, a'a, ni ban sani ba a karama kalla, ni bayani nake a abin nan, amma ni a shawara ta, wallahi malam, da mutanen nan su zauna sai sun gyara ƙasar nan tas, komi ya ɗau saiti. Daman shi soja ba zaman mulki ya zo yi ba, shi a daji yake, shi kula yake da tsaron ƙasa. To tun da ƙasar ta zama abin da ta zama, bari su gyara al'amura. In abubuwa suka ɗau seti, aka gina hanyoyi ko ina, daga nan zaka tafi har Arlit da wuta a titi, tituna dual titi, kai gudu da mota iya ƙarfinka, ka tashi tafiya ƙarfe 3 ka fita, ba wanda zai tsare ka a hanya. A ba da wuta a ko'ina, ƙauyuka a kai ruwa, a kai wutar lantarki, a gina makarantu, a inganta kasuwanci, a buɗe bodoji, a yi ta sana'a, a tono fetur fetur, a yi ta noma, a gina ƙasa, al'amura su kankama, komi ya zama abubuwa, a fara yiwa hijira daga sauran ƙasashe ana dawowa Nijar. To nan gurin sai ku ɗauka ku ba wa 'yan siyasa. Amma in ba haka ba, muna fatan Allah ya taimake su, Allah ya karfafe su, Allah ya ba su nasara. Ya Allah, kurakuransu ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, daidai ɗinsu Allah ka riko da hannunsu. Ya Allah, duk wasu makiya ga wannan ƙasa mai albarka, Allah ka ba su nasara. Allah ka cire musu tsoron wani, Allah ka cire musu jin kwarjinin wani. Ya Allah, ka haɗa samarin wannan guri, ka haɗa samarin wannan ƙasa, jami'an tsaron wannan ƙasa, Allah ka haɗa kawukansu, Allah ka zaunar da su lafiya, Allah ka taimake su, ka agaza musu. Malaman addini ka haɗa kawukansu, Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka bunkaɗo arziki, ka kawo alheri, ka tallafa. Ya Allah, ka taimaka, ka agaza, ka ba mu lafiya a zaman lafiya. Ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, ƙasata ta Najeriya, Ubangiji Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka girmama Najeriya, Allah ka kimanta Najeriya, Allah ka ɗaga Najeriya, Allah ka taimaki Najeriya da sauran ƙasashe gabaki ɗaya. Kamar yadda na yi wa ƙasar Nijar addu'a, kuma dole ne ma na yi wa ƙasata, don saboda in dare ya yi na san inda zan tafi. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.